محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 17 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 840 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithin Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina, Allah ji kanshi da rahama, don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi, Allah sa mu ƙare lahiya. In ba manta ba, muna babu khalqi Adamu wa zurriyatihi, babun da ke bayanin halittar Annabi Adam da kuma zuri'ar shi Annabi Adam ɗin. A jiyan ba manta ba mun kanta dogon hadisi wanda ba laifi in mun tashi kan shi ko? A cikin babun inda malam ke cewa qala haddathana Muhammad bin Sallamin ko? Qala haddathana Muhammad bin Salamin qala akhbarana al-Fazari an Humayd an Anas radiyallahu anhu qala بلغ عبد الله بن سلام مقدم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة، فأتاه فقال: إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي. قال: وما أول أشراط الساعة؟ وما أول طعام يأكله أهل الجنة؟ ومن أي شيء ينزع الولد إلى أبيه؟ ومن أي شيء ينزع إلى أخواله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: خبرني بهن آنفا جبريل. قال: فقال عبد الله: ذاك عدو اليهود من الملائكة. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أما أول أشراط الساعة فنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب، وأما أول طعام يأكله أهل الجنة فزيادة كبد حوت، وأما الشبه في الولد فإن الرجل إذا غشي المرأة فسبقها ماؤه كان الشبه له، وإذا سبق ماؤها كان الشبه لها. قال: أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، إن علموا بإسلامي قبل أن تسألهم بهتوني عندك. فجاءت اليهود ودخل عبد الله البيت، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أي رجل فيكم عبد الله بن سلام؟ قالوا: أعلمنا وابن أعلمنا وأخبرنا وابن أخبرنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفرأيتم إن أسلم عبد الله؟ قالوا: أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله إليهم فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقالوا: شرنا وابن شرنا، ووقعوا فيه. Wannan hadisi malaka wanda aka ji dai malaka sa Muhammad ibn Salamin, shi kuma daga nashi malamin Alfazari, daga Humayd, daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ƙale shi: balaga Abdullahi ibn Salamin maqdamun Nabi sallallahu alaihi wasallama.
Labarin isowar manzon Allah sallallahu alaihi garin Madina ya isarwa Abdullahi dan Salam, wani bai hude ne kafin musulunta kenan ko? Faqala, sai ce inni fa'atahu kai, sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ce inni sa'iluka an thalasin, ni zan tambaye ka abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, ba wanda ya san su face annabi. Qala, sai ce ma awwalu ashraqis sa'a, menene abu na farko cikin alamun tashin kiyama manya manya? Wa ma awwal ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, kuma wani irin abinci ne farkon abincin da 'yan aljanna su fara karyawa da shi in sun shiga? Wa min ayyi shay'in yanzi'ul waladu ila abihi, da wannan abu ne ɗa yake kamanceceniya da ubansa? Wa min ayyi shay'in yanzu ila akhwali, da wani abu yake kamanceceniya zuwa ga kawunansa, dangin mamansa kenan. Ma'ana mene ke sa, me ke fusgar sa ya sa yi wannan kamancin? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khabbarni bihinna anifan Jibrilu, ɗazu ɗazun nan ko Jibrilu ba labarin waɗannan abubuwa da ka tambaya. Qala, sai ce faqala Abdullahi, sai Abdullahi ibn Salami ɗin nan sai yake cewa zaka aduwul Yahudi minal mala'ika, ai wannan da ka ambata shine abokin adawa Yahudawa cikin mala'iku. Kai ka ji, in banda abun bai Yahude, me alaka shi da har da zai adawa da mala'ika? Ka san sharrin Yahude ya kai ba Yahude, ba mu kaɗai suke adawa da mu ba kenan. Mu dai musulmi da ma Allah na mana Yahudawa menene? Abokan adawa ne, makiya. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu mene? Al yahudu ko walladina ashraku. To haka Allah ya ce wanda suka fi kowa, akwai makiyan musulmi da yawa, maguzawa na yi, wane ne musulmi ma marasa gaskiya suna kiyam abin nan. To amma wanda ya fi kowa adawa da musulmi shine bai yahude, yawa sai mushrikai. To amma kuma adawa ta wuce mu'mini, ta kai ga har mala'ika Jibrilu suna adawa da shi, wani lokacin har da mala'ika Mika'ilu ma suna jin haushinsu, suna baƙin ciki, inda za a kwantar da su za su yanka. Eh, bai huɗu yana da ya kai sharrin shi ya kai ga wannan abin. Kamar da Allah qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Don da ke adawa da Jibrilu da Mika'ilu, to ya sani ba da kowa yake ba, da Allah yake yi, kuma Allah shi ma maƙin kafirai ne. Duk wanda aka aiko saƙo sai ka zagi saƙon, ba faɗan aikin ka zaga fa, mai saƙon ka aika zaga. Shi sa da annabi aika da leta wajen wane? Wajen Kaisara ko? A Kaisar ne ko Kisra? Kaisar ne ko Kisra? Da aika da shi wajen azim, a Kisra ba na azim Rum, a Kaisar din ge. Da aika shi wajen Kaisar din, ya kama takardar ya matsatsaka, ya matsatsaka. Annabi ya ce to wannan da ni yake. Yadda ya mutsatsaka takardata, Allah ka mutsatsaka mulkinsa. Shikenan kuma ta faru. Sai da aka yi kace-kace da ƙasar Farisa ɗin. So ma'ana kamar da Allah ke fa innahum la yukadzibunaka. Manzo Allah ba kai suke kira a matsayinka na Muhammad ibn Abdullahi ba. Walakin alladhina kafaru bi ayati llahi yajhaduna. Kafirai suna musu dai da ayoyin Allah madaukakin sarki. Jama'a na fata kun fahimci wannan abu. So adawa da mala'ika Jibril wannan adawa ce da Allah. Hakan nan to mu faɗa kamu ma adawa da mutum da ke zuwa kira zuwa gaskiya a madadin Allah, ya ja aya ya ja hadisi, adawa da Allah ne. Adawa da gaskiya adawa da Allah ne. Ya kamata mutane san wannan abin. Ina fatan fahimta. Marawa gaskiya baya kuma menene? Marawa Allah baya ne da yadda da shi da miƙa wuya. Za ka mu shiga taitayin mu. Allah shi kyauta. Shi sa waɗanda suka kashe Malam Jafar da Malam Albani a bisa wa'azin da suke na kira zuwa gaskiya, to su shirya kiran abin nan, dan ba da su suke adawa ba, suna adawa da Allah ne. Na fata an fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Sai suka ce, sai Abdullahi ke cewa zaka aduwwul Yahudi minal mala'ika. Wannan shine abokin adawan Yahudawa cikin mala'iku. Ma'ana wai shine yake sauko da azaba kenan ko? In za a in sun laifi a mai da su birai, a mai da su aladu, a yi masa kaza da kaza.
Shine laifin da ya masu. To dan me ba su ba Allah ba a saukan masu da almanu wassalwa, ko ba haka ba? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to amsaka amma awwalu ashrati sa'a, farkon alamun tashin kiyama, fanarun tashirun nasa min al-mashriqi ila al-maghribi, wata wuta ce zo tana koro mutane daga gabashi zuwa yammaci. Manzo Allah na magana a lokacin a ƙasar ina ne? A garin Madina. Da haka zaka auna gabashin Madina zaka kalla a yanzu, sai ka auna to ina ne ƙasashen gabashi ne, kamar ƙasashen Iraki, Farisa, ɗin nan wajajen ne su ne mashriqa lokacin. Allah samu dace. Wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, farkon abincin da 'yan aljanna za su ci kuwa, fa ziyadatu kabid hutin, hantar autar hantar wani kifi za su fara da ita. Je da bayani shi sa nake sauri, saboda auta hanta shine watakila ne ya duba ko shine a hanta in an yanka ragon gidanka ka auna ga wani dan na wata hantar ƴar karama ce haka, duka duba ta dan wuce girman haka, a gefe a makale take a cikin wannan din. To wannan shine ake cewa autar hanta da Hausan mahauta kenan, ko in ce da yaren mahauta, autar hanta kenan. To shine su fara ci, an fahimci abin. Wa amma shabahu, kamancece da kuwa fil walad a wajen game da yaro, fa inna rajula idza ghashiya al mar'a, lalle abin yadda yake dan namiji ya kwanta da matarsa, fasabaqa ma'uhu, sai ruwan sai rigaye ta, kana shabahu lahu, kamancece ne zai zama na shi wannan uba din. Wa idza sabaqa ma'uha, idan ruwanta kuma ya gabata, kana shabahu laha, sai kamancece na zama gare ta. Sai mali sai ke cewa qala, sai ce ashhadu annaka rasulullah, na shaida ko ina shaida kai ɗin nan manzon Allah ne. Thumma qala ya rasulullah, sannan sai ce ya manzon Allah, innal Yahuda qaumun buhutun, Yahuda daga su mutane ne maƙaryata, ba sa jin kunyan yin ƙarya. In alimu bi Islami, idan har sun san na musulunta kafin zuwansu, qabla an tas'alahum, kafin ka tambaye su game da ni, bahatuni indaka, to za su yi min ƙarya da sharri a wajenka. Albuhut na fi gama muku shine ƙarya ko? Yawwa. Faja'atil Yahuda, annabi sai aka Yahuda su zo, sai ka ga sanan sun zo kuwa. Wa dakhala Abdullahi albaita, Abdullahi shiga daki, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ayyu rajulin fikum Abdullahi ibn Salamin, ya wanne mutum ne a cikin ku Abdullah dan Salam? Qalu, suka ce a'lamuna wa ibn a'lamina, wanda fi kowa ilimi cikin mu kenan, kuma dan wanda fi kowa ilimi cikin mu, wato dan arziki irin albarka, malam dan malam, malam kuma kayi halin malam, ko ba haka ba? To sai suka ce wa akhbaruna wa ibn akhbarina a wannan nuska kenan, amma nuskokin suka zo wanda shi ya dace shine wa akhyaruna wa ibn akhyarina, mafi alkhairin cikin mu dan mafi alkhairin cikin mu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce afara'aytum in aslama Abdullahi, me kuke gani yau da za a ce Abdullahi dan Salamin ya musulunta? Qalu, suka ce adahu Allahu min zalik, ina Allah kiyaye shi, Allah saturbuqui, Allah tsari, Allah tsari gata da menene, gatari da saran adda, eh wato ba zai yi ma kenan. Allah sa mu dace. Sai ce fa kharaja Abdullahi ilayhim, sai Abdullahi fito zuwa gare su. Fa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida ba abota bisa cancanta sai Allah shi kadai, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuma ina shaida annabi Muhammad dan aikin Allah ne. Fa qalu, anan take sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, mafi sharrin cikin mu kenan, ba a taɓa irin tsiya irinsu ba, dama gidansu gidan tsiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ba yahude kuma su ne dai hanyar suna nan. Wa ibn sharra, dama baban shi masharranci ne shi ma, eh shi din masharranci ka ai da ji kunya ko, amma dama ya faɗa innahum qaumun buhutun, mutane masu ƙirar ƙarya yanzu ne su rakkaba ta a yaɗa ta. Wa waqa'u fihi, ba su ma tsaya nan ba.
Waqa'u fi, suka ringa aukawa game da mutuncinsa, su ja mai kaza, su ce yi kaza, su kaza, suna taɓatanci gare shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Wannan dai duk babin kan abin da ya malin sa kawo wannan hadisin, min aina yakunu shabah. Ina fatan fahimta. To shi wannan hadisi za ku biyo bashi, akwai bahasi da yake ƙoƙarin tantancewa akai ita matsalar, dan Imam Bukhari zai mata mana hadisin a wannan lamba ta 3911 da 3927 da 8 da 4480 daidai, duk zai maimaita su a nan wajen. To in mun je can insha Allah wannan Ibn Hajar nan can gaba ne tsatsage bayanai, in mun je za mu tsatsage bayanai in Allah sa ba mu manta ba akan wajen. Ina kafin lokacin mun providing information wanda zai dace da a hadisan da kuma ilimin ɗibu da ake da shi, mu ga me fa abin nan. Allah sa an fahimci wannan abin. Abin da muka establishing aje cewa shine dai shi hadisi da Qur'ani in dai sun inganta, me wajibin mutum ya gaskata su kawai. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakun lahumul khiyaratu min amrihim. Ina fatan fahimta, babu kuskure. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. To wannan hadisi kuma yana karantar da mu mene? Na farko daga cikin abin da hadisi ke karantar da mu sifofi bacin muhallin shahid, yana karantar da mu cewa siffa jumla irin ta Bayahude. Me yake so nake son ce shine a Yahudawa ana samun mutanen kirki kuma. Kai yanzu kai masu kuɗin goro gaba ɗaya. Domin ga Abdullahi ɗan Salam a cikin su malami ne ya kai ƙwalƙoluwa, amma daga baya zuwa mene ya anshi gaskiya. Kamar da Allah yake faɗa cikin suratul wane ne, Ali Imran ne ko suratul Ma'ida ne, cewa minhum ummatun muqtasida, cikin su akwai nagari, amma wa kathirun minhum sa'a ma kanu ya'maluna, mafi yawan su amma 'yan iska ne. Amma akwai muqtasida, masu 'yan tsaka-tsaki, masu adalci, ka akwai masu gaskiya ma. Wa min ahli kitab man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka. Cikin su akwai wanda suke da gaskiya da amana, za su yi maka abin nan. Amma akwai 'yan iska, man in ta'amanu bi qintarin la yu'addi ilayka illa ma dumta. To wannan ajala illa ma dumta alaihi qa'ima. Ba yahude kaza ce bata san alhamdu ba, aka ce sai ta ji wuka a makogwaro. Yawwa, be shi in ka ce za ka ringa biyan shi ta lama, to zai kaman kana kumbura mai kai ne, kaman shedan yake. Shedan kana dan nuna mai sai ƙara girma, kana sai ƙara fazaduhum raqa wa annahum rijalun wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Mutane suka ƙara shedanu girman kai da wuce iyaka da zakewa, mutane suka ƙara masu wannan abu. Don haka bai hude yake. Da haka wannan tsoron su da ake ji a duniya ga cin abin da ke ƙara masu ƙafafa da menene da menene a cikin duniya. Ina fatan fahimta. Amma wajibi ne masa adalci. Kuma har yanzu a duniya ƴan uwa musulmi sani akwai Yahudawan da Yahuda ne uwa da uba, jini da ko ina, suna musulunta, musulunci kuma na gaskiya. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Yau ga Juwairiya ma matan manzo Allah bai Yahudiya ce, ina nufin asalin babanta, amma kuma mene, ta musulunta, za ta tashi a cikin ummahatul mu'minina. Safiya ma haka ana samu a cikin su. To kaga abin da ke kanmu shine da'awa, takrar da bayyana gaskiya da ina ne da waye da waye da tsakaninmu. Wannan siffa ta kenan. Sannan ɗaya daga cikin siffar tasu shine mutane ne da ƙarya sana'a su ce. Ba Yahude ƙarya sana'a shi ce, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Kamar da Allah ya siffanta su a Qur'ani cewa mene? Lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamuna. Kai Yahuda, me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Sai wa taktumuna al-haqqa, inda za a in gaskiya ta dan bayyana a ganta, sai ku sa mata labule ku dan ɓoye, a ringa ganin ƙaryar dai. In gaskiya za ta bayyana shine suna bayyanar da, sai su cakuɗa abin. Ai ka gan ka zo aka ce ka wannan gaskiya wannan ƙarya, wa zai me za ka ɗauka? Amma aka ce to cikin su dai akwai gaskiya akwai ƙarya, amma ka me kenan? Amma ka ilbasi. Ina fata an fahimta. To me sai a maka a ƙarya fenti mai kyau, a sa mata gazal jambaki.
Kaga an fito da ita kenan, an danna ƙarya. To wannan sana'ar ce. Shi yasa daga cikin makaman yaƙin da suke shine a duniya shine wannan yaɗa ƙarya da gaskiya a duniya ta hanyar media, social media, BBC ce, VOA ce, Deutsche Welle ne, su wane ne, duka suke control ɗin media da kake gani a duniya. Kuma sai abin ga dama suka ƙarya suka yaɗa shi ke rayuwa. Ɗaiɗai ko da mutanen da ke gane kaza gaskiya ne a cikin abubuwan da aka faɗa, kaza ƙarya ne. Ɗaiɗai ko ke gane wannan lamari ɗin. Ya ishe ku misali daga corona da ta faru. Da haka aka yaɗa mutane, kusan kashi 70 na mutane sun yarda cewa haka abin da yake. Ba haka ba ne, Malam Bichi? Kai ma ka san na san ka daina fitowa gida. Gashi har takunkumin kayan yanzu yana nan. Ko? Eh mana.
Malam, ai ni ban yarda da
A ga yana hada takunkumi har yanzu. Ga takunkumi na har yanzu.
Sanyi ne ya sa na.
Jama'a, na fata kun fahimci abin. To haka ake ruɗa mutane. A ɗauki mutum yanzu ran na je asibiti tana magana. Ana magana a Idi Amina ga cikin mashar masu cin naman mutane da kaza da kaza da kaza. Idi Aminu, kun san Idi Aminu? Shugaban wace ƙasa kenan?
Uganda.
Uganda. Musulmi ne ko kafiri? Mutumin kirki ne ko na banza?
Mutumin kirki.
Na banza ko na kirki?
Mutumin kirki ne.
Ya aka gane mutumin kirki ne ba an nuna shi yana cin naman mutane, yana ya kwanci na? Partially. To kaji irin ta ko? To amma me yasa aka bata shi haka? Ƙarya ce kawai aka yi aka ƙara ga masa saboda Turawa ba su samu yadda suke so da shi ba. Shi yasa suka yi wannan fina-finai na ƙarya, suka dagwalgwal lissafi. Har mu da muka tashi banda malamai suka zaka fara wani mana kai irin su Malam Albani. Allah da mun tashi kan wani mutum dan iska ne Idi Aminu. In ka ana sa fina-finan shi na ƙarya. Wani ƙato ne, ba ma shi ba ne kwata shi da mutu a Saudiya ma? Shi a Saudiya ma ya mutu. Mutumin kirki irin su Murtala. Amma kaga an jagwalgwala media an ɓata shi. Yanzu ka ɗauki Malam Sani Abacha, wai Malam Janar Sani Abacha. Yanzu Janar Sani Abacha idan ba Allah ne ya taimake shi aka yi rubutu mai kyau akan abun nan ba, nan daga shekara ɗayan ta zo a wani ƙasar gumin ɓarawa zai ringa bayyana. A ƙasar gumin ɓarawa ke kullum sai an ce Abacha loot. Abacha tun Obasanjo ake Abacha loot. Ya gama shekara nawa? 8. Ya gama Umaru Musa ya yi, Jonathan aka yi 16. To yanzu da wannan ta zo ne dai aka ɗan shiro gaji an ce Abacha loot ba. Amma ana gama wata tawo za ka ba an da Abacha loot. Wai shi bai ƙare wani Abacha loot ɗin nan? In an ce Abacha loot ya sata ya ta kun ce ko to ku da ku an so ina suke? Ina suke? Ko da ku an so a tambaye Obasanjo ina Abacha loot ina suke? Ina fata kun fahimta. To amma kuɗi ne Abacha ce shi ba zai ya fahimci tura wannan azzalumai ne suke kashe mu. Su ɗauki makami su ba mu yaƙi kanmu. Idan mun samu shugaban gari su zo su ba mu kuɗi mu sa mashi poison ko su ɗauki haiwan wawa a cikin mai harbe shi. Ya fahimci kuma ƙasar mu suke taka duk wani siyasar mu sun hana ta zauna daidai. Shikenan sai ce shi kawai da me ake samun ƙa'idojin nan? Ka san ka je cin bashi a Majalisar Ɗinkin Duniya ba fa bashi ne irin na musulmi da musulmi ba. Ka ɗan uwanka ya zo ce da Allah ina da matsala ka taimaka maka ba ni rancen naira 100,000. Ka ce babu komai, ka san za ka taimake shi Allah zai baka lada. Ba fa haka ake a bankin duniya ba. Ko kun san da wannan abun? Akwai abu biyu. Abu na farko sai an mene? Za a ginda maka cewa to ba a yadda ka biya a shekarar da ka ci bashi ba ma misali. Kuna ji? Idan ka ci bashin ne dala biliyan 1 sai a ce to za ka fara biya ne bayan shekara 5.
Kuma interest.
Yauwa, ka ji ɗaya ko? Sai a ce to kuma kowace naira, kowace dala ɗaya a duk wata tana da kaza. Ina fatan fahimta. To ko a nan kalita ga an karya ka. Sai a ce kuma duk da haka ba a yadda ba, sai a ce to sai ka ai a ƙasar ka ana kaza ana kaza, sai ka bi doka kaza. Sai a ce to yanzu karatun jami'a ƙasar ka yayi arha. Standard ɗin is not abin nan me ake cewa menene? Wato standard yawa up to standard suke cewa. Saboda haka sai an ƙara kuɗin jami'a. Ko kuma ka sai da jami'o'i ne saboda suna kawo talauci a ƙasarka.
Ko kuma a mata suna da adadi masu yawa, ba ku ba su ‘yanci ba, don haka a raba mukamai 40-50, 40-60 a cikinku, ko 40 30-70, a ba mata mukamai. To kuma sai ka bari an yi allura kaza, sai an yi kaza, sannan za ka bari mu haƙi kaza, duk sai an sa maka sharɗa. Galiban sharɗin da za a sa maka na ruguza ƙasarka ne. Eh? Ina fata kun fahimci wani abun ko? Haka za su sa maka wannan sharɗin wannan bashi ɗin. Na sha faɗa nan ce Obasanjo ba musulmi ba ne, amma da aka sharɗanta mai wasu sharɗa san zai ci wani bashi nan, ya ga ba zai ba, sai haƙur da bashin kawai gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Ita gaskiya kuma duk alfaɗi kowa ya faɗi ya yi ta, ko ba haka ba? To Abacha da ya tashi ya ga wannan abun da bashi, ya ga muna da wata rara na kuɗi ga su, sai ga za mu iya bashin nan, sai je ya biya bashin. Sai aka ce to ai ba haka aka sharaɗi ba, sai nan da shekara kaza za a fara biyan bashin, kuma bit by bit za a fara biyan bashin. To in aka bari shekarar ta zo ɗin nan fa, kuɗin sai sun ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin da babu iyaka. Shi sa sai ku shekara 50 kuna biya ba ku gama biya ba. Uwar kuɗin riba kuke biya kuma sai a zo a ce muku ai taro kuma a celebrating, to mu IMF saboda ƙasar Najeriya wace ce mun yafe maku, ko a ce an yafe maku rabi, sai kuka tafi, eh, wane ya ƙoƙari an yafe mana bashi. Ai ba bashi aka yafe mana ba. Allah sa kan mutane suna wayewa a cikin wannan lamari din. Da aka ba ce kwashi kuɗi duk Almustafa ya wannan bayani, ya je ya aje kuɗin, ya ce to ku ringa zara kuɗin ku. A shine sai aka ce wai ya sata ya ɓoye. To amma sai suka amfani saboda tunda bai hurɗa da Amerika ba a zamanin shi ba kuma ta ba, shi ya fara haɗa alaƙa da China da Rasha. Ko ina bai je ba, bai taɓa zuwa Amerika ba. Ballan sa mai sharaɗi, bai taɓa zuwa wata ƙasa ba, iyakar shi Afirka nan, iyaka Libya ne, Niger, ina ne, iyakar shi nan ma ya je, yana dai gida ƙasar shi damu da ita, don ya gina ƙasar, ya gina al'ummar ƙasar. Aka yi tunanin ya za a yi a poison ɗin shi a ƙasa, ya gagara tun da akwai su Al-Mustapha a wajen, sun kasa sun tsare, sun haɗa da su bacci. Sai aka yi hayar wanda ga waje shi kuma ya zo ya poison ɗin shi. Mustapha ce kamar ya buge hannun mutumin, amma abin nan. To mahallin sha shi ne yadda suke yaɗu tallata ƙarya su ɓata mutane. Yahuda sun riga sun ƙware akan wani abu, kuma sun mene, sun mamaye media. Ina fatan fahimta. To wannan shine sirrin su dama, a mutane suke mene, maƙaryata. Yanzu sai ƙarya ba abun kunya ba ne a wajensu. Iyaka abin da su yi an kusa gano sai they are mene, we are offering our apology on so so issue. Ko ba ka binki wannan Blair yayi ba, Tony Blair. Ai da zo kausa sai ce to sun gane abin da suka a Iraki na kashe mutane da kaza da kaza, sun gane sun yi kuskure, duniya ta masa haƙuri. Amma tun za su yaƙin sun san ƙarya ne, Saddam Hussein bai da nukiliya, sun san kaza, amma suka yaɗa duniya ai Saddam Hussein aka bar shi duniya tana cikin matsala. Ka ji fa? Allah sa kun gane. Ita America da ke da nukiliya sama da guda 100 nawa, Rasha da mai nukiliya sama da ɗaruruwa, Faransa na da shi, wancan na da shi, shi wannan ana zargin yana da guda ɗaya. Su wai ba su zama duniya matsala ba, wannan wanda ake zargin wai shi ne zama duniya matsala. Ba haka aka yi ba? Kuna da wani abu? Kuma wawaye suka ringa yadda da wannan maganar, musamman kafirai daga ciki. To sai mu ɗauko illa ma dumta alaihi qa'iman. Eh, kawai in kuka tashi kuka yi tsayin tsayin daka, Allah bai ce zai ba su nasara ko da yaushe ba. Suna nan aka manzan Allah aka yi sabbai suka rugurgu da su kuma suka mai da su bayi. Ina fatan fahimta. Har wajen ƙarni na 9 haka suke a wulaƙance a duniya. Kai har ƙarni 10 ba Hitler kace-kace da su ba. To amma musulmi kowa sai a ce tsoro, sai a ce ah, kai magana suna nan suna jin ka. Wata ran wai wani ya ce an zo ana magana wani zai ba da taimako gina markas da muke a Tudun Wada. Wani mai kuɗi sai ce shi ne ba zai ba da kuɗin shi wanda ya san za a rusa shi ne. To wa zai rusa? Wai Amerika ta zo ta rusa. Kaga jahili mala. To ta zo ta rusa din mana, kai dai ba ka ba Allah ba ne? To amma an riga an ci shi daƙi kawai, an lalata mai tunani. Shi ga nake komai aka shi kenan.
Ai wallahi ƙarya suke, su ba su kai matsayin Allah ba. Kuma Allah ke da kayan sama da ƙasa. Yawa, in sun kashe wani kuma wani zai rayu, in sun kashe wani zai rabu, sai su dai ba su hura ƙaho ba. Kuma ba su wasu mutane hisabi, amma in mutane suka tsaya suka confronting, to daga Allah ya magance wasu matsaloli da yawa. Na fatan fahimta. Da haka harkar yaɗa labaru ɗin, kada mutane su yi wasa da shi. Ɗaliban mu je su karatun wannan abu na kwamfuta, su hatsabibanci a ciki. ICT ne, wane ne TT ɗin wannan, duk abin da ake engineering, me yake da suna software, hardware, wa duk ku je ku yi, a shiga wayannan abubuwan a dame su a ciki. In sun buɗe doɗa wani account ɗin, wani ya bullo ta can wajen, wani ya bullo da fasaha ma da ba su ma santa ba. Tunda hakko ba ilimi bai ƙare ba, fasaha kuma bata ƙare ba. Kuma Allah bai ce ba zai ba musulmi ba. To amma baccin da musulmi ne suka kawai shine matsala. Allah dai ya samu dace. Da haka kun gani ko da media ka shiga sai kaga an sa wani abu mara kyau wanda bai dace da addini ko da tarbiyya, ko da dan haka nan da ake yi, ba shi ba a so kenan ba, ko ba shi ne ba a so ba, to ko shi kaɗan danna, shi ma kai faɗa da ƙarya, shi ma da awa ne. Ina fatan fahimta. In rubutu ne kana da comment za ka yi, ko da sadara ɗaya ne biyu kake ganin za ka yi abin nan, kakkare da wa ba za a abin da maka ce wannan da ya ƙarya ne. An fahimta? Ko kuma zuƙi ta malle ban kama, ko kuma gata nan gata nan ku. Ina fatan fahimta. Sai ka rubuta ka tura. Wani fa daga nan ce kai, eh to amma ba daga nan kuma zai dan ɗauki hannu haka misali, ko kuma ka saba sai kai wasu tambayoyi a ciki. Kar ku ce ba za ku mai da amsa da martani a cikin abubuwan da ake yi ba. Kana gani kuma kana da wani abu zai karto da kai ma sai kai posting. To ina fatan fahimta. Sai kai posting. To in suka ga abun bai masu suna blocking ɗinka, sai ka canza account. Sai ka wasu abubuwa. Kuma to in kuna sai ka canza za a dai ci gaba da fighting ake a cikin lamarin. Ai akwai masu samun alkhairi a cikin waɗannan harkokin na media ɗin. Yanzu wannan abin da in ya tabbata, wani yaro nan ɗan waƙa da sanda Dr. Idris yake bayani kan 'yan fim ɗin nan, ya fito faɗi gaskiya cewa gaskiya ana yi, shi ma ɗan fim ne. Mai ba yi, mai ba yi, mai ba yi, ko ba haka ba? Na ga biyu yake cewa to wallahi wata mata wai a sha ta je za ta rijista ƴaƴanta ƴan mata za su fara fim. To da ta ji ya faɗi wannan magana ta ce sai ta gane to ai ashe halaka ce ta fasa. Ita da kanta ta kira shi ke mai wannan jawabi ɗin. To kaga da shiru aka, kaga ba za a kai ga wannan ba, kaga wasu sun ƙaru akan wannan lamari ɗin. Da haka nudayyiquhum fi uqur darihim, mu je mu kuntata musu a cikin gidajensu. Sai dai kakka shagala fa kullun abin kenan. Kana ruwa bibi ɗaya kai abin nan. Na'am, Malam Suleiman.
Akwai wani media Phoenix wanda ake yaɗa abubuwa a cikin shi.
Phoenix. Na'am.
So tare wani lokaci zan ga an yi posting wani lokaci na misali kila an blasphemy a cikin addinin musulunci, an yi zagi addinin musulunci.
An sa zagi addinin musulunci. Na'am.
Wani lokaci sai na ga wata mata, duka duka ko sati 2 ba a ba. Wata mata wai mijinta ya yarda ya koma arne. To sai ta dinga zagin shi, ta tona mishi asiri. To sai ya ɗauke ta ya kai ta kotu. Kotun da ya kai ta kotun shari'a musulunci ne. To sai shi abin nan alƙalin sai yanke wa matan hukunci wai za ta je ta yi shekara 2 a gidan yari.
Alƙalin.
Da yanke mata wannan hukuncin, to abun baƙin ciki akwai arna a wurin za su suna kallo.
Eh.
Sai kalla za su yi a comment na banza. A ya dama ga addinin musulunci yake, su musulmai da mutum ya convert ya koma arnanci sai su dinga jin haushi suna zagin mutum kaza kaza.
Eh. Mm.
Wallahi malam, abun baƙin ciki ba musulmi ko ɗaya ya tanka. Amma inda abu ne na ƴan ƙwallo aka yi sai mutum ya fara tanka.
Ah, da ka ji comment.
Da na fara comment na ma wani da ganin shi a cikin maganganun shi, pastor ne.
Na'am.
Sai mishi comment nake cewa ba haka addinin musulunci ke bai adalci ba. Wallahi malam ka zo ga mutane suka mun ca har nan sun kai 10 suka mun ca. Ni kuma sai na ƙi gajiyawa. Sai kowa ya mun comment sai in bashi comment.
Mm. Mm.
Haka haka har sai suka shiru.
Aha.
Wallahi malam sai suka shiru gaba ɗaya.
To kaga da an bari shi kenan, duk wanda ya shiga wannan an sa mai inhizamin nafsani, zuciyar shi ta kare kenan abin nan. Amma kaga abin da kai yaƙi kai ma. Ina fatan fahimci wannan abin. Yaƙi ne kai a cikin wannan abin. Professor Rafiu Ramo yake ban labari cewa akwai wani group nasu na 'yan boko ne. Ce in aka je wani hadisi, in ka ji wata magana da wani zai yi. Ya ce sai gaban shi ya faɗi, shi ko ya fita, na ce a'a. An ka fita ka bar su cikin halaka kenan. Yanzu dai gyara masin da kake ka ci gaba, sai ce na ce ana samun wani ya amshi gyara, sai ce akan samu wasu, ce eh to gaskiya haka ne kuma kaza.
Na ce to wannan shine aikin da za ka yi. Dama in ba za ka kawar da ɓanna gaba ɗaya ba, aƙalla ka karanta ta ne. Eh, wannan shine ƙa'ida. In ba ka hana gaba ɗaya ba, to rage mata gudu, rage mata faɗi kawai. Allah samu dace. Abul munasaba, akwai wani abu da wani biro da wani aiko mun da shi jiya. Allah saka mai alkhairi, Malam Abdulhamid Ikara. Ya tura wani bidiyo, wani sharar da wasu ke nema su yada, wata bid'a da shirkiyat, wasa'il na shirka da ake nema a kawo game da Malam Albani. Malam Albani bawan Allah ne, mutum ne musulmi, na mai kyakkyawan fata kamar da duk musulmi ke mai kyakkyawan fata akan wani abu, amma fa bai wuce haka ba. Iyaka shi kenan, Abdullahi ne, Abdun Salih, abin da muke fata kenan. Amma kaga mutane suna da wuce iyaka ga abin da ya burge su da yawa. Dama asalin shirka daga nan galiban ke faruwa. Ku duba Ashabul Kahfi da suka zo suka ga ka wannan mutane waliye ne, shekara 300 a nan kai na qalubunu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim wa qala alladhina galabu lanattakhidanna alaihim masjida. Saboda su an burge su, an defeating din tunan su, bari mu yi da shi masa. Kaga shirka ta shigo kenan, wasila ta shirka ta shigo kenan. Ina fatan fahimta. Da haka abin da ya shafi Albani, mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba kuma 'yan bid'a ba ne, ba 'yan shi'a ba ne. Da haka duk abin da ya shafi Albani za a yi na bid'a a kan shi, wallahi ba za mu yadda ba. Mu da kanmu za mu fara gurguza wannan lamari. Ba burgewa za ka yi ba, ba za ka burge mu kuma shi Albani ba za ka bi da yana nan, shi zai fara faɗa kan kai shirka a kan shi ko kuma ka kawo bid'a. Ba ana nufin an shirka ba ne, amma take take da mutane suke nufi wannan shari'a ba ta da wannan abun ba. A ce wai wani ya taso daga wani waje, wai ya zo ziyara kabar malam, wai ya zo kabar makabarta kabar Malam Albani, har da ɗaukan bidiyo. Eh, ga munan yanzu muna nan makabartar da aka binne Malam Albani, mun kawo ziyara. Eh, ga munan a waje kaza aka shiga wannan makabarta, ka da girma take, wane ne? Sai kuma girba ƙarya, maƙaryaci. Ai to ma makabartar ma Albani dishi sai ta gata ne bar fi sabilillahi. Ka ji zuƙi ta mallako? Kakan irin ta ko? Zuƙi ta malle. To Alhaji Maje shi ya sai makabarta, ba wanda ya taimake da ko sai ta Alhaji Maje ce wannan makabarta, ba ta Albani ba ce. Albani dai na mai fatan alkhairi, mai addu'a ne kawai. Kamar da mu musulmi yanzu muna Alhaji Maje addu'a da fatan alkhairi akan wannan makabarta din. Ina fata an fahimci wannan abun. To wannan abun wani ya taso ya ce annabi cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajida. Ba a takanas ta Kano a ce bar a je a zaci kabarin kowaye, kowane irin waliyi ne ma, ko kabarin Abubakar Siddiq ne ba a ziyarta. Kabarin Abubakar Siddiq ba za a ziyarta ba, ko na Umar Faruk ko Usman ko Aliyu, ba su ne dai waɗannan gaba gaba a al'umman nan ba. Duk wani wali da mutumin kirki bai kai waɗannan ba ko? To wallahi in ka ce za ka ziyarci kabarinsa ka zama ɗan bid'a, ka zama ɗan bid'a. Ballantana ka je daga wannan ya fara ka fara cewa to za ka addu'a a wajen. Duk da haka abin ke farawa. To ba mai daba kuma wannan ba daidai ba ne. Wanda ya wannan marmaza ya goge, in ya bisa jahilci ne maza ya gyara lamarinsa, ya gyara lamarinsa. Kuma duk da kuga bidiyon ku ga mai kome ku ce to wannan kuskure ne, wannan bid'a ce. Annabi bai karantar da wannan, annabi ya hana a shirya takanas ta Kano daga wani gari a takaki a ce an je kabarin wani. Abin da yake kana gari ko biki ya ɗaurin aure ya kawo ka ko wani abu ya halarsa ka je ka ziyara. Amma takanas ta Kano ka taso ka ce ka zo ziyara karɓar malam wane ko wali wane, to wallahi wannan bid'a ne, annabi ya hana. Ina fatan fahimta. Aka ba wa gwaiba ne. Kun ga lokacin da suka fara bid'a ya ɗau makala hoton Albani, haka muka yi da su a wajen nan. Mutum kawai sai makala hoton Albani a motar shi, ko kuma makala a mashin ɗin shi na express na Okada ko me ake cewa da shi, ka san sunan abun kowa ina wani gadi nasu, ko Okada ko menene, wani ma a shagon shi na ICT yasa. Muka ce wannan ba karantawa Albani ba ne, ba karanta suna, shi kan shi hoton haramun ne, shi kan shi hoton haramun ne, balantana makala shi, balantana tunanin wai yana da wata albarka. Haka wannan ba daidai, mutane su bari, ba musulunci ba da su maza su daina. Da haka kun ga abun ku comment kuna masa ba haka aqida take ba, ku jawo hadisin ku rubuta ku ce ga abin da annabi ya faɗa ga irin wannan aiki din. Allah shi kiyaye. Na'am.
Kamar ni bayani na shi ne bayanin da kai na Yahudawa ɗin nan.
Na'am.
Malam, su Yahudawa ɗin nan ko ya magana take ba sa raina.
Na'am.
Wanda ya ce wai Yahudawan nan da ake bayani su dai magana kowa take ba sa rena ta ko?
Ba su rena ta. Kuma in ka yi ta za a ga kamar ba su damu ba, amma sun damu.
To.
Malam, an yi adding ɗina a cikin wani group na Harvard University Kaduna.
Na'am. An sa ka a cikin Harvard University a group ɗinsu kenan, student ɗinsu kenan.
Yawwa, wannan fellowship, Ibrahim Sakashin Ibrahim fellowship.
Na'am.
Malam Nasir Rufai da yake koyarwa.
Na'am.
Akwai abokina da yake fellowship, su ne suka sani a ciki. Malam, abin da zai baka mamaki shine ko yaya magana take idan ka yi, to su za su nuna maka kamar ba su san da magana ba, amma sun san ta. To abin haushi shine mutanen ba su iya fitowa su kare addinin su su magana. Amma in ya shafi abin da ya shafi wannan siyasa ne ko kuma ƙwallo ko wani abu na hauka ko wani soyayya.
To tsaya ka ji Malam Bichi, abin da ke faruwa mai mafi yawan malam.
Ya a jawo hankali akan wannan matsala, a wayar da mutane.
Saurara ka ji, abin da ke faruwa Malam Bichi shine wato matsalar mutane suna jahilci da me zai kare addinin. Wani bai san komai ba, wani ma da an faɗi maganar shi ma ta zama mai shubha. Ana faɗa ta zama mai matsala, shi ma ba zai warware ba, shi ma to ina anya to ko suke da gaskiya ko muke da gaskiya, haka zai zama wani. Ba haka ba ne ba? Da haka malam wajibi ne mutane su ringa karatu, ko da irin wannan wajen, ko da ba ka iya ba, ka zauna kanka zai ringa wayewa. Allah dai samu dace. To Allahul musta'an. Mu koma cikin littafi ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Bishr ibn Muhammadin qala akhbarana Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama nahwahu, يعني لولا بنو إسرائيل لن يخزن اللحم ولولا حواء لم تخن أنثى زوجها. مالتي حدثنا بشر ابن محمد, مالم بشر أم محمد يا بام حديثي، قال أخبرنا معمر، يتي معمر يا بام حديثي، عن همام دق همام، عن أبي هريرة رضي الله عنه دق أبو هريرة الله قال مسيدا، عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na hawahu irin wannan hadisi din, ya'ani yana nufin irin hadisin da ya zo cewa laula banu isra'ila, ba dan banu isra'ila ba, lam yakhzani lam yakhnazi ta'am, da abinci bai riɓe ba, lam yakhni laham, ba dan banu isra'ila to abinci da ba zai ringa riɓe, nama ba zai ringa riɓewa ba, ba zai ringa wari ba. Kun fahimta ko? Sai ce walaula hawwa'u, ba dan hawwa'u ba, lam takhun untha zawjaha, da ba a samu wata mata ta ha'inci mijinta ba. Ha'inci a nan ba ana nufin ne ba, ba zina ake nufi ba. Ma'ana irin dabarbarin da mata suke yi su dan zira mutum ko wani abu haka da zai je ya faɗa daga baya zo ce ke kika sa dai kaza, to da ba ita kuma tana sanin ta sa shi, to da ba dan hawa abu da ba a samu irin wannan abun ba, ba dan bani Isra'ila ba da ba a samu nama yana lalacewa ba. Da an fahimci wani abun ko? Can da ya ce na hawa ku ɗin nan ba wa irin wancan hadisi da gabata ba, saboda wancan ai ba musnadi ne na wancan, Musnad na Anas ne ko? Wannan kuma Musnad na Abi Huraira ne. Ina fata an fahimta. Ana nufin malamai suka ce na hawo da yake cewa a nan nabi sallallahu alaihi wasallam na hawahu, mai yiwa wani hadisi ya gabata ne Imam Bukhari ke ishara zuwa ga mene wannan hadisi din, amma marwaita ba su kawo da wannan hadisi din ba. Wallahi alamu dai ku duba, malamai sun dogon bayani akan shi. Amma almuhimmu shine laula banu isra'ila lam yakhzin. To me yasa haka? Shine an saukar masu da nama suna ci daga sama, amma sai sukan ga mene aka ce kar su ɓoye. Ana saukar da inshila, amma wai sai su tara, sai mutum ya sa a firji ko mene, sai nama ya fara lalacewa. To su suka ja mana nama yake lalacewa. Kaga su wato su dai problem ne a duniya kenan. Na'am, maɓannata ne kenan. In aka ce su hagu, in aka ce su dama sai su hagu. In an ce fari su ce baki, in an ce da daɗi su ce babu daɗi. Aikin su kenan. Da haka kun ga wannan suka fara aje nama, sai Allah ya cire albarka abin. Amma da sun bar shi haka da aka ce su ci kasa aje, to nama ba in za ka aje shi ka bar shi ko kwana ba zai abin nan ba. Amma wasu sukan ga ɓoyewa, sun sa hikima su.
Nan kuma yake cewa laula Hawwa'u lam takun. To me khiyana da Hawwa'u ta mijinta? Shine ba shi shawara wajen cin mene? Wajen cin wannan ice din. Ina fatan fahimta. To kun ga ashe kenan laifuka lokacin sukan zama sukan tasalsuli daga wane gaban su wane, daga wane gaban su wane. Shi yasa aka ce ko aure zaka nema, to ka je gidan da kake kyakkyawa, kana ganin akwai tsafta a gidan. Ina fatan fahimta. Akwai tsafta a gidan, ka je ka gidajen mutanen kirki, ba mutanen banza ba. Saboda aka ce wani lokacin abin yakan abin nan. Hadisin da ya zo da magana dai bai inganta ba, inda yake cewa ta khayyaru linutfikum fa innal irqa dassasun, cewa ku zaɓa inda za ku aje maniyyinku domin jijiya tana wato tana fusga. Hadisi ne amma bai inganta ba. Ina fatan fahimci wani abun. Amma aikace da wasu maba'id na shari'a musu ga cewa akwai kwaɗetarwa ga mene mutum ya zaɓi gida na garin mutanen kirki saboda tasirin shi a cikin abin nan. Kar ka je kawai kai mutumin kirki, matarka ustazi, ashe can akwai wani abu can da bayan Allah da shi kyauta, sai ga ya bayyana a gidanka, kuma sai ga ana ta yi anna haza. Allah shi kiyaye. Malam ce mahallin sha shine mene? Irin halittar Nana Hawwa'u, Allah ƙara mata yadda, cewa an halicci ne. Hadisin gaba zai ƙara fayyace mana daga ina aka halicce ta, tunda aka ce babu khalqi Adama wa dhurriyyatihi, wa min dhurriyyatihi kenan abna'u Hawwa wa Adam din. قال حدثنا أبو كريب وموسى بن حزام قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن ميسر الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه، فإذا ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوجا، فاستوصوا بالنساء خيرا. Imam Bukhari ce haddathana Abu Kurayb, Malam Abu Kurayb ya ba mu hadisi, wa Musa bin Hizam, da Musa dan Hizamin, qala suka ce haddathana Husain bin Ali, Malam Husain dan Ali ya ba mu hadisi, an Za'ida, daga Za'ida, an Maisara al-Ashja'i, daga Maisara al-Ashja'i, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce istausu bin nisa'i khairan, ku ringa wasiya ga ta alkhairi game da mata. An fahimta ko? Istausu bin nisa'i khairan, ku ringa wasiya game da mata. To a daidai nan wajen Ibn Hajar wani sharhi game da ma'anar istausu bin nisa'i khairan nake son karanta mana, inda ce istausu kila sai ya ce ma'anahu, ma'anar wannan tawasau bihinna, ku ringa juna wasiya game da mata na alkhairi. Yace wal ba'i litta'adiya wal istif'al bi ma'ana if'al, kal istijaba bi ma'ana al ijaba. Yace wannan ba'un tana ta'addanci, ma'ana tana ta'addi, tana ƙetarewa zuwa ga wani kenan. An fahimci wani abun ko? Wanda kaman ka ce al istijaba ana nufin ne al ijaba. Kaga istijaba akwai ƙari a cikin ginin kalmar, amma ma'anarta ɗaya ce ga mene? Ijaba. Kamar an ce ne tawassu ko wasu bin nisa'i khairan, ma'ana ku ringa wasiya ku ga ta alkhairi game da mata. Ina fata an fahimta wannan ma'ana ta ɗaya kenan. Wa qala Dibi, Dibi yake cewa shi kuma na asinu litalabi, sin da ce wastausu litalabi ne. Kun fahimta? A larabci akwai mazidi, akwai thulathi a cikin ka'ida ta sarfu ko? Ina fatan fahimta. In aka ce gafara, gafara, harafi guda uku, wannan mujarrad ne, babu wani ƙari a cikin kalma, ko ba haka ba? Amma idan ana so ta canza ma'ana, ma'anar gafara ya rufe, an fahimta ko? Ya yafi. To amma ana so ta ɗauki wata ma'ana, ya ce yana neman gafara, to aka ce gafara ba zai bayar ba. Sai ce shine malam Larabawa suka ce to sai a ƙara mashi sinun da ta, ko kuma alifin da sinun da ta, sai a ce istaghfara.
Kaga ma'anar menen talabal magfira kenan, ya nemi ai mai gafara. Kun gane karatun? Istaghfara, ya nemi mene? Ai mai gafara. In aka ce da'ima, ina fatan fanta, ya ci abinci. To za a ce ya nemi a bashi abinci, ce ya za a ce? Sai a ƙara wannan istat'ama, ya nemi a bashi abinci. Ina fata kun fahimci wannan abu. To kun ga wasa ga yadda take ko? To ana so a ce ya nemi a mai wasiya, zai zama kenan. Sai a ce istausa. In jami sai a ce istausu. Kun gane abun? Da haka wastausu bin nisa'i khairan, shine Imamu Dibe ke cewa to kaga sinun din da ke cin wannan kalmar wastausu, sai ce li dalabi, wato tana fa'idan dalabi kenan. Wa huwa lil mubalagati, kuma an sa shi dan ya mubalaga ne. Sai ce utlubul wasiyata min anfusikum fi haqqihinna, ma'ana ku mazaje ku ringa neman wasiya game da haƙƙin mata. Kun fahimta? Game da ku kanku a game da haƙƙin su, kun ga neman masu maku wasiya. Allah sa kun gane fasara. Yace utlubu madha alwasiyata min anfusikum fi haqqihinna aw utlubul wasiyata min ghairi kunna. Ko kun ga neman ku yi masa wasiya alkhairi, ko kuma ku je ku ringa neman wasu, wani kaga matata ta yi min kaza da kaza, ko kuma ƴata ta yi min kaza da kaza, kaza da kaza. Ka samu wanda zai maka nasiya, zai maka wasiya ta alkhairi, dan ya ce khairan a wata ruwayar. Sai ce habawa ne, ai kai naka ma kaɗan ne, kai da taka tana ƙiyamun laili, tana sadar da zumunci, tana da kaza da kaza, kai haƙuri, ai tana kaza, tana kaza, tana kaza, sai dai ba a barin su haka nan, a gyara, kai kaza, kai kaza, kai kaza. To ka je ka nemi wasiya abin nan. Kaga za ka je ka samu mutumin kirki mai gogewa kenan za ka yi wannan magana shi. Amma in ka samu mutumin da yake da kiki kuma jahili, sai ce dan me baka ci ubanta ba? Ko ba haka za a yi ba? Dan me baka ci ubanta ba? Tare yana kama wallahi wannan kai, musamman yara kaga yana cice, yana ciza mene leba, kai wallahi tallahi ba, yana murguɗa baki. Ina fatan fahimta. Wallahi tallahi kai, sai ya kawo maka labarin wani fim wani ya mazga matan shi. Amma zai ce maka ai annabi ya ce wasausu bi nisa'i khairan, ai annabi ya ce an halice su sai mun yi haƙuri da su, kai kaza, kai kaza. To abin da annabi yake faɗa kenan. Allahu akbar. Mata bayan Allah, kun jin da manzon Allah ke kula da ku. Wannan a hajjatul wada bai manta da ku ba. Hajjin da ya tara duniyar musulmi ya masu huɗu ba, wallahi bai manta da mata ba. Sai dai kar wannan magana wasausu bin nisa'i khairan, ku san ga matsayinsu kaza da kaza, suna muku kaza, ya faɗi haƙƙinsu, ya faɗi haƙƙin maza a kansu. Kawai wani mujan kunne ya zo ce mun ya san haƙƙin mata, ai na ya san shi. Kazami kawai, ba ga nan muna kallon su suke wulakantar da matan ba. Allah shi kyauta. To kun ji abin da Imam Tibi ya faɗa ki, aw tulubul wasiyata min ghairi kunna bihinna, kaman ya'udu maridan, kaman wanda ke zuwa gaida mara lafiya, kaga zai nemi wani ko addu'a a gare sa, ko kuma in ya ji ai magana zai gaya masa sai ta alkhairi, ba zai gaya mai ta tashi hankali ba. Fa yustahabbu law an yahuthahu alal wasiyati, kaman wanda ya je gaida mara lafiya, kaga ai an so ya ringa mene kwaɗaita da shi, wani ya kamata in kana da wasiya kayi. Wal wasiyatu bin nisa'i akadu, to don haka wasiya ga mata ta alkhairi ta fi ƙarfi, li da'afihinna, saboda rauninsu, wa hatiyajihinna ila man yaqum bi amrihinna, da kuma buƙatun da su mata suka shi kan wanda zai tsaya kan al'amarinsu. Wakilu suka ce ma'anar shi ma'anahu aqbalu wasiyati. Wasu suka ce to ma'anar hadisin shine wasausu shine annabi na cewa ku anshi wasiyata ku musulmi fihinna game da mata, wa'malu biha, kuma ku aiki da wasiyata, warfaqu bihinna, ku tausasa masu, ku tausaya masu. In ji annabi kenan a tufa saura kenan. Ku an shinna ni manzo Allah ina maku wasiya game da mata, ku tausasa masu, ku tausaya masu. Sai ce wa ahsinu ishratihinna, kuma ku kyauta zamantakewa tare da su. Duk mai mata annabi na mai wannan wasiya din. Ina fatan fahimta. Qultu, Ibnu Hajar sai nace, sai ya ce nace wa hadha awjuhul auji, sai ce wannan fassarar ta ƙarshe to ta fi fuskanta inda ya kamata.
Fi nazari, a fahimta ta. Walaysa mukhalifa lima qala Dibi, amma bai saba abin da Dibi ya faɗa ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shi yasa ce bari mu kanta daga cikin sharhin Ibn Hajar Asqalani akan ita wannan matsala din. Allah samu dace. To sai manzo Allah ya ƙara cewa istausu bin nisa'i khairan, ku nemi wasiya ko kuma ku anshi wasiya ta da nake muku ta alkhairi game da mata, ku kula mun da su. Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in, don mace an halice ta daga ƙashin awaza, shine dhil', ƙashin awaza, ƙashin haƙarƙari. Wa inna awaja shay'in fi dhila, mafi karkatar wani abu a cikin ƙashin haƙarƙari a alahu, shine na can sama din. Kun fahimta? Fa in zahabta tuqimuhum, idan ka je ka ce sai ƙashin awaza ya miƙe sambal kamar da teburin nan yake, ƙasar ta zai balle, ma'ana za ka karya shi. Wa in taraktahu, idan ka bar shi kuma, lam yazal a waja, ba zai gushe a wannan karkatar ba. To za ka shi kenan, sa'atan wa sa'atan kenan. Sai ce fasau su bi nisaka, dan haka ina ga muku halin su, ku riƙi mata, ku tausasa masu, ku je ku kyautata zama da su, ku riƙe alkhairi game da su mata din. Allah samu dace. Naktabi bi hadha insha Allah ta'ala ila usubin qadim. Abin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. آمين. Amma da ƙara ba wannan. Okay.
Wannan ka san waɗanda aka yi
Eh.
ko shi kace kace Suka fasa da kansu, suka faɗi cewa daga baya kuma ya koma a bashi kwangila an Kwangilan.
Eh. A bashi kwangilai. Aka.